Da zai amfani da ita ya sa a zo a kama mutumin, kila mutumin ya bashi wayan, ko kila shi ya bashi kuɗin da ya sa katin, ko kila ya taimaki babansa ko kawunsa ko baffansa ko mamansa, amma dan ƙeƙashewan zuciya da shi za a haɗa baki saboda wasu 'yan kwabbai da ba za su yi mashi maganin talauci ba. Amma kun san mai ya haifar da haka kuma? To, mu'assasar unguwanninmu ne da ƙauyukanmu muka rusa su. Saboda dole mu dawo mu ƙara gyara mu'assasat na unguwa. Inda muna da majalisa na unguwa da dattijai da manyan unguwa, sun san kowa da kowa, sun san me yake yi, sun san ya yake yi, mun raba jin kai da tausayi tsakaninmu, da mun sami sassauci a cikin wannan fitina. Amma mun koma rayuwa kowa abin da ya ga dama yake, ba ruwan shi da kowa sai kansa, ba ruwan shi da kowa. In an yi sa'a abin ya tsallaka ya shafi ƴaƴan da ya haifa. To sai mun gyara wannan tsarin rayuwa idan muna so ma'anonin rahama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai mu zauna mu taru mu ce tabbican in mun ji ma'anona daga ma'anonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, muna so ne mu koyi wannan ma'anonin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gaji wani abu daga sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alaman su. Ko Rabi'atul Adawiyya ai ta gama magana ko? Ta'sil ilaha wa anta tuziru hubbahu, hadha la'amruka fil qiyas badi'u wa shani'u, law kunta sadiqa hubbihi la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Saboda haka idan kana soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to a ga ƙoƙarin sifantuwa da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da kai. Ba da'awa kawai. Mu koyi wannan siƙa da Allah ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kullum ina yawan faɗa wa 'yan uwa, akwai wani fiqhu da ni dai ban sani ba, karatu na ba yawa. Prof Allah ya saka masa da alkhairi, kawai dai kyakkyawan zato ne yasa ya faɗa abubuwan da ya faɗa. Amma har ga Allah dan abin da na leƙa na karanta ɗan kaɗan ne ƙwarai. To amma a cikin abin da na karanta ban ga an muhimmanta wannan janibin ba. Ina kira ga marubuta su warware alƙalumansu su yi mana rubutu akan fiqhu mu'jizatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Ba kawai a ambaci mu'jiza a girgiza kai ba, menene fiqhun da ke cikin mu'jizar? Ina fatan mun fahimta. Ba magabata sun mana fiqhun sira ba malamai? To a zo a yi fiqhul mu'jizati kuma. Ko manzo Allah sallallahu alaihi yana da mu'jizozi kuma akwai fiqhu a ciki. Daga cikin mafi girman fiqhun mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hada abubuwa biyu da malamai suke cewa sun fi komai wahalan haɗuwa ga kamili. Shine tsananin dogara da Allah subhanahu wata'ala da tsananin himma cikin tashi a aiki. Ban san ko an fahimta ba. Ka zama kana da siƙa mutlaqa wal i'timadul kamil ala Allah subhanahu wa ta'ala wa fil nafsihi tudabbiru wa tuqaddiru ahsana tadbirin wa taqdir. Ba abubuwa ne masu sauƙin haɗuwa ba. Yawanci in kaga mutum ya iya tadbiri da tanzimi da takhdidi, sai ka ga man ba a hankali ma bai imani da Allah ba, yana ganin kawai dabarar sa ce ke cuce shi. Idan kuma ya zama mai tsananin tawakkali, in ba a hankali ba sai ya koma darwish majzubi, da kuma masallaci yana zikiri kawai, ina za ka samu Allah zai kawo.
Lafiya. Da ruish ba ruwan shi, ba abin da ya hada shi da kasuwa, yana nan Allah zai kawo. Ko idan ya yi gaskiya Allah zai kawo, amma ba shi ne mafi ɗaukakan makami ba. Sai na Umar ba ya ji ya sami wasu a masallaci suna ta ibada ba, ya ce wa ke ciyar da ku? Suka ce ɗan uwanmu. Ya ce ya fi ku wajen Allah, shi ne zuwa kasuwa ya nemo ya baku, ya fi ku. Ya ce man yut'imuka? Ya ce akhi. Ya ce akhuka khairu minka. To wannan fiqhun ina son ka duba duk mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duka, da wahala ka sami wanda ya tashi akan wannan ka'idojin guda biyu. Za a zo a yi kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har yana ɗaura ciki saboda ba abinci. Jabiru ibn Abdullahi ya zo ya ɗan kawo ‘yar akuyan sabara ɗaya ya yanka, ya ɗan yi miya romo, ya ɗan yi ɗan da kek ɗin shi, ya ɗan yi biredi ɗan kaɗan wanda bai fi mutum biyar shida su ci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kira duk mutanen Khandaq. Shi ne ba ake zaune kwana 3 ba abinci, kwana da kwanaki kowa da ci ba, amma ya ce duk a kira su su zo gaba ɗaya, su wajen 1300. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk ai shelar Jabir ya gayyace mu. Jabir ya je ya ce iyalinsa wallahi to mun kunyata, za mu sha kunya yau. Ta ce ba ka gaya mashi abin da ka yanka ba ka tanada ba? Ya ce na gaya masa. Ya ce to bar shi da sauran. A zo ai ta fitar da abinci ana ci, kowa da kowa ya ci. Abincin na nan ba abin da ya ragu, akuyar tana nan ba abin da ya ragu, ko roman bai ragu balle na yana nan yadda yake, dan manzan Allah na ciyarwa daga wani waje ne, daga wani waje ne. Allahul mu'ti wa ana al-qasim ko al-muqassimu qasiman wa muqassima. Ko da yake wani wanda ya halarci shehu ya ce qasiman wa muqassama, shehu ya faɗa. To manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa daga taskan Allah ne. A zo hadisin Abu Hurairah duk kun san shi ko, al-muttafaq alaihi. A zo manzo Allah sallallahu alaihi ya sa shi ya kira duk mutanen suffa, mutanen da suke zama a masallaci su zo, ga sunan da yawa. A zo a ce a ga nono. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce a kira, ya ce wannan nonon kuma za a ce in kira mutane? Ya ce na ji wani abu a zuciya kamar in ki zuwa je ce ya Rasulullahi ban gansu ba. To amma wannan manzon Allah ne, so na ga dole sai ya tafi, ya je ya kira su suka zo. Kuma da aka zo din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani yana fama da yunwa. Mun san dai hadisin sai na Umar ya wuce ya amsa mashi tambaya ya wuce, sai na Abubakar ya amsa mashi tambaya ya wuce, duk ba su iftiqan zuwa ga dalilin tambayan ba, ba su iftiqan cewa tambaya ne da roƙon iri ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kafin mai tambaya ce Abu Hirrin ya ce na'am ya Rasulullah, bai ka ya Rasulullah, ce ta'ala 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 zo mu je. Ya kira su gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma maimakon gashi na cikin yunwa, maimakon ya ce dan sha ka ba su, ya ce a'a ita ba kowa. Abu Hurairah ya kalli nono ya kalli su. To amma la bai da hali sai ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So haka aka yi ta ba su suna sha, nono na nan yadda yake ba abin da ya sai da kowa ya sha nono na yadda yake ba abin da ya ragu. Aka kewayo kowa ya sha, wa zala sun sani ya kalle shi ya ce saurani da kai. Ya ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce to sha. Ya sha. Ya ce ƙara. Ya ƙara. Ya ce ƙara. Ya ƙara. Ya ce ƙara. Ya sha su ba wuri a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya murmushi da kaga ya shayar da su daga nashi. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya karɓa sai ya shanye sauran na mutanen da suka kawo. Duka haka za ka samu ga kisan Jabir nan masu dabino ko Yahudawa masu bin shi bashi.
Suka zo sun matsa sai a zo a biya bashi. Sai na Jabir ya rasa yadda zai sanar da manzo Allah, ya Rasulullah, mutanen nan suna bi na dabinon bashi, kuma na yi su ɗaga mun kafa in biya su daga baya, sun ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira su ka ci. Yaro ya lallashe su, su daga kafa, Yahudawa ne. Suka ce su kawai lokacin biya ya biya su. Ya ce ku taimaka, suka ki. Manzo Allah ya lallashe su, suka ki. Ce to shi kenan, ina dabino? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya shiga cikin dabinon, ya ce to auna musu buhun su. Dabinon nan ba bai fi buhu ɗaya ko biyu ba. Jabir ya ta zuba buhu yana ɗinkewa, sai da ya ɗinke buhu 10 nan cif cif na mutanen. Dabino na nan yanda yake, ba abin da ya rabu. Kai, abin da ke cikin dabino nan ya girmama.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya cika cif, sannan ya ce an ga yana an biya ku abin. Shi kuma dabinon Jabir yana nan a ƙasa daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mai rabo da rabawa sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To duka mu'jizozin in zaka kalle su, mu'jizozin ƙara ruwa wanda in ka haɗa su ma'anonin su, malamai suka ce sun kai makamin tawatur. Mun san tawaturi ba abinda inda mutum zai inkarin su ma zai iya kafirta, saboda in abu ya kai makamin tawatur, ba ma matsala ce ta ilimin hadisi ba, matsala ce ta ilimin usul. Kuma yanzu ya zama ma'lumun min addini bid darura, irin yadda Alqur'ani ya zo mana kenan, tawatur. To yace sun kai haka. Wannan hadisan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sa hannu a ruwa ya yawa, kowa ya sami bukatansa. Ba a taba yi ba sai buƙata ta kai buƙata. Mu kare da mazan nuka bisnainin lahu thalithuhuma.
Amen.
Ai ba a hanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san isnanin lahu thalithuhuma ba. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi inna Allaha ma'ana. Amma ba tafiya ya riƙa yi a hanya ba, ya san haka, amma ba tsayawa. Kuma kar ka manta lokacin da Suraka ya bi su, abin da ya faru da shi zai iya faruwa da su Abu Sufyan da suka zo bakin ga wannan abin. Allah zai iya rufe idan nasu wanda ya rufe idan su akan su kalli ƙarƙashin gar din. Amma duk da haka manzan Allah sallallahu duk wani tadbiri da tanzimi, malaman idara suna cewa tun da ake tanzim, ɗan adam yake tsara abu, ba a taɓa ganin ɗan adam ya tsara abu kamar yadda manzan Allah sallallahu ya tsara ahdaf ɗin hijira ba. Daga lokacin shirin hijiran zuwa lokacin isa Madina, yadda aka yi tahdidi da tadbiri da tanzimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan adam bai taɓa shirya abu. Duk wani ilimin idara, duk ilimin ɗan adam na idara ya ƙare a cikin wannan tanzim ne.
La ilaha illallah. Ya khaira man yammama al-ard.
Mun fahimci abin da muke so mu ce? Shi ne fa manzon da ya fito ya ce shahatin wujuhu, arna na riƙe da takubba, ba wanda ya iya ganin sa, sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne wanda ya zo ya shiga cikin gar kwana 3 ana zaune. Sai da tuna Asma'u bintu Abi Bakrin zatu nitaq tana kai kawo, tana kawo musu abinci. Abdullahi ibn Urayqit yana wai har shi ne ma da ne wai mai nuna hanya, wai mai nuna hanya. Ba musulmi ba ne a wannan lokacin. Eh, ba musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓe shi don wannan aiki. Da wanda zai iya nuna sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce zuwiyat liyal ardu mashariqaha wa magharibaha. Yawwa ne, ƙananan almajiransa ma suna kan mimbari suna ya sariyatul jabala ministar adhibal ghanama faqad zalama. Sai na Umar. Kama haka saboda tsari haka ya tsara, sallallahu alaihi wa sallam. To amma ya zo ya shiga cikin kogen dutse ya zauna dan kada kafirai su gan shi. In sun gan shi ma ba makanta su ba abin da za su iya, dan ya san.
Thalithuhuma ne. Amma dan ya koya mana dole ne kai iya ƙoƙarinka ka bar wa Allah, kar ka ce saura duka, kar ka ƙara cewa ka bar wa Allah saura. Kai iya ƙoƙarinka ka bar wa Allah duka, ba a barin wa Allah saura. In ka bar wa Allah saura, Allah zai zara albarka cikin iya ƙoƙarin naka. Amma in ka bar mashi duka, to ka san la haula wala quwwata illa billah. Ka san lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. To abin da ake so kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi duk abin da ɗan adam zai yi na tadbiri. Sai kuma ya ce ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ce law nazara ahaduhum tahta qadamayhi. Ka san menene law nazara ahaduhum tahta qadamayhi? Ya haka, ga idan shi yana haka, ya haka, shi ne ba kawai abin da ake nufi. Ba wai law nazaran ba ne, Allah ne bai sa ganin ba. Shi ba ganin nan da kake gani, ganin nan da kake gani, wai kana ganin kamar kana gani da wannan idan kawai, duk idan na nawa kamar kana gani da shi ne. Amma wallahi ba haka ba ne. Allah ne ke sanya ganin, lokacin da za ka gani sai ka gani. Ba haka ba wallahi ga idan a to yadda za ka gane wannan. Ja Imam Ghazali ya ce kana bacci, kana bacci, ka san dai mafi girman zuwan bacci rufe ido. Sai ka ga Architect Kamilu Hadi ya zo wajen ka, ya ɗauke ka, kun je kasuwa, kun shiga mota, kila har alluransa ta faɗi, ka ce ga alluran ka ta faɗi, ka ɗauka ka bashi. Kana bacci ba, kana bacci har ka ga allura ta faɗi, ka ɗauka ka bayar da wani idon. Ko ba gani kai ba? Me ya sunan wancan ganin? Ko ba gani ba ne? Da wani idon? Kawai sai ka ce da idon da Allah ya so ka gani da shi. Ko? Da idon da Allah ya so ka gani da shi ka gani. Ya aka yi haka? Allah ya so. Haka Allah ya so. Saboda Allah bai sa ganin a idonsu ba a wannan lokacin, don haka ba su gani ba. Ya kai uwa, mu koyi wannan, ba kuma ƙaramin karatu ba. Karatu ka tashi kai iya ƙoƙari, kai iya ƙoƙari cikin aiki, amma kuma kana jin cewa la haula wala quwwata illa billah. Siƙa mare iyaka tare da Allah subhanahu wataala da himma mare iyaka cikin ƙoƙari. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ba ya fasan da hannunsa in yi jifa, jifar Allah ce, jifar Allah kuma yake rinjayarta. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Amma kuma shine zai kwana ya wuni yana shishirya tsarin yaƙi. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu sami'un alim. Ko yana ta tsarawa, ko ku yi nan, ku ku tsaya nan, ku za ku shiga gaba, ku maimana, ku maisara, ko shi ne fa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Allah saka da alheri.
Kuma ya san bala in tasbiru wa tattaqu ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. To mala'ika ɗaya ma ai zai tattara duniya gaba ɗaya ya sa a aljihu, kai ba ma aljihu ba, in yana da farce a tsakanin farcen shi da yatsansa ko. Amma Allah subhanahu wa ta'ala dan ya kwantar da hankalin mu'minai ya ba su wannan adadin. Don haka yan uwa, abin da ake nema gare mu, mu tashi mai aiki, iya aiki. Musulmi ba dolo ba ne. Bai cancanta a fi musulmi iya komai ba. Duk wani ilimi na zamani, duk wata dabara, duk wani abu na wayewa, to musulmi su zama sabbaqun, sun fi kowa a ciki. Dogara ga Allah subhanahu wataala ya kamata ya koya maka tsananin himma ne in kana ɗauka daga makarantar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Da tadbiri, da tsari, da ilimi.
Abin da ya kamata mu koya kenan a musulunci, musulunci ya koya mana.
Zama zai.
To don haka yan uwa, na san an ce dare na nan garin akwai lalurar dare. A'a, ba za a kwana ba, ba za a kwana ba. A ba kwana. To insha Allah. Don haka mu ɗauki wannan, ‘yan uwa, mu ɗauki wannan daga cikin karantarwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu zama mutane masu tsananin dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala mara iyaka, sannan kuma a lokaci ɗaya masu tsananin himma da dagewa cikin ganin mun tabbatar da ɗaukakan musulunci da ɗaukakan musulmai. Daga ciki abubuwan da muke buƙata, kamar yadda na ji cikin malaman da suka gabata sun yi ishara zuwa gare shi, shine mu koyi ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da yawa an ce ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai su ɗauka tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ne wannan ladabin ya takaita. Idan baka ga ma'anonan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin al'ummansa ba, to idan ka yana da ƙafa, akwai dauɗan cuta a idonka, akwai kwantsa a idonka. Dole sai ka ga ma'anonin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin dukkan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowa gwargwadon abin da yake ɗauke da shi na mirasin nubuwa. Ai ina yawan ba mu kissan Shehu da ɗan jaridan Saudi ko ɗan jaridan sarkin Asadul Jazira. Ranan Asadul Jazira ya shirya wa Shehu dina ta gani ta ba. An san waye Asadul Jazira ba? Baban Sarki Salmanu na yanzu, Abdulaziz, King Abdulaziz, ya shirya wa Shehu dina ta gani ta faɗa. Aka yi dina, sai ɗan jarida ya zo irin da sauri ya ce ma Shehu, "Shehu, wa ya fi burge ka a duniya?" Ka san irin a ƙa'idan mujamala za ka ce Asadul Jazira. Dan shi kanshi sai da ya ɓara shi ɗan jaridar, domin da ya ce ma Shehu, "Wa ya fi burge ka?" Sai Shehu ce, "Muhammadu ibn Abdullah." Wa ya fi burge ka a duniya? Ka san wannan tambayan a nan ake fitar da hakika. A nan ake fitar da hakika. Akwai abubuwan da in a shirye ne ba a gane hakika. Wai wata rana mun je mun yi wata muhadara, ba wai kawai ko da kai ba ne, kawai misali ne. An je an yi wata muhadara a ƙasar Morocco. Bayan an gama kaddamar da paper, sai na ga malamai suna ta mun tambayoyi, suna ta tambayoyi, wannan ya jefo tambaya, wannan ya jefo tambaya. Da aka gama sai wani ya ce mu, "Muna so mu gwada ka ne mu gane, ka san ba mu gane malami a takardar paper, wai abin da ya kaddamar. Sai a wannan," ya ce, "ai a wannan tambayoyin ne muka san waye kai. Amma shi wannan kawai ai abu ne kawai da aka rubuta, kila ma ba kai ka rubuta ba." To, a irin wannan yanayin ne ake gane hakikan mutum. Wai ana cewa in kana son ka gane hakikan abu, ka matse shi, ka takura shi. Ko in kana son ka fitar da lemu juice, ba takura shi ake ba sai ya fito da ruwa? Ko? To, saboda haka in ka to, amma su kuma masana ilmun nafs takurawa suke, mufaja'a suke. Ba ga ko irin masu bincike ba na tsaro, idan suna son gaskiya a tare da mutum sai sa shi ya bacci, in ya bacci sai su tashe shi da gaggawa, sai su tambaye shi. Dan mene? Dan lokacin ƙwaƙwalwa ba ta da isti'idad ɗin da za ta nutsu ta iya ƙarya. So za ta faɗa abu a yanda yake. Ina fatan mun fahimta. To don haka sai ya jefo wannan tambayan ba shiri. Sai Shehu ya ba da amsan da shi ne a zuciyarsa. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to, Ya shiru, ya rasa, bai sami amsar da yake nema ba shi. Sai ce, to shehu, sai wa bayan nan? Sai ce sai sahabbansa masu girma da kuma duk musulmi. Shine dalilin wannan istishhad, da kuma duk musulmi gwargwadon rabon shi a gadan Annabi Muhammad, gwargwadon rabonsa a gadan Annabi Muhammad. Yana da girma a wajena gwargwadon abin da ya samu na gadon annabta. Abdulkarim na ya da bai sami da sai ce, to me zaka ce akan Asadul Jazira? Me zaka ce akan sarkin Makka, sarkin Saudi? To ya ji an ki ambatan masa gwaninsa. To saboda haka yan uwa, girmama al'umman manzan Allah, girmama manzan Allah nan da ake nufi, wa'lamu anna fikum rasulullah, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Ah, baka ga abin da Imam Malik ya ma Abu Ja'far al-Mansur ba ne akan wannan? Abu Ja'far ya zo yana fira da Imam Malik, yana daddaga murya. Imam Malik ya ce, ta'addab ya amiral mu'minin, fa inna Allah addaba huna qauman فقال يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. ومدح قوما فقال إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. وذم قوما فقال إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. Yace Allah ya yabi wasu a nan wajen lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam intaqala ila rafiqil a'la. Ko zamanin Imam Malik ne. Imam Malik ba a haife shi ba ma sai bayan hijira da shekara kusan 100. Bai ma haɗu da sahabi ba ma balle magana haɗuwa da jana'a sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To amma yana maganan makamin ne, wajen ne. Menene ladabin wajen? To waje ma yi matsayi, balle wanda ya gaji ma'anonan mai waje, balle wanda ya gaji ma'anonan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma shi gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama addini ya zo mana da shi. So gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mutane gwargwadon gadon su cikin addinin manzan Allah sallallahu
alaihi wasallam.
Shine mirafin manzan Allah. Shi yasa ya ce al-ulama warathatul anbiya, domin al'alimu a wajen a tarifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da al'alimu ba wanda ya karanta takardu ne ya haddace wannan ya haddace wannan. Ai sahabbai, ina yawan faɗi, ba sahabin da zaka samu a hanya kace farillan alwala nawa ne ya gaya maka, ba ruwansu da wannan karatu. Ko akwai? Ko farillan sallah nawa ne ya gaya maka, ba ruwansu, su ba irin karatun su ba ne. Su karatun su na aiki. Kana cewa farillan alwala nawa ne, sai maka irin na Humran da Sayyidina Uthman, ko?
Waya aka ne nan?
Dan da Humran ya tambaye Sayyidina Usman ya manzo Allah ya sallah yake, yace kawo ruwa. Karatun su a aikace ne, a aikace ne. Idan haka yan uwa, malamai da ake nufi su ne wanda suka gaji ma'anona na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka duk inda ka sa ido kaga sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, na amana, na rahma, na jin kai, balle kuma gaba ɗaya na istigraki cikin Allah subhanahu wa ta'ala, to ka san a nan wajen akwai wani abu daga sirrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan ake nufi ka girmama, ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ka girmama don wannan niyyar. Ina fatan mun fahimta. Da karka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam intakala ila rafiqil a'la, dan haka sayyid imam malaika Jibrilu da yazo ya koyar da yadda ake zama baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallama, an yi an gama. A'a, wannan zaman shi ake so ka yi baina yadai kulli warithin min warathatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gaji wani abu daga cikin gadon annabta, to in za ka zauna baina yadayhi, kai wannan zaman kai ma. Ina fatan mun fahimta. Ka girmama Magadan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma magadan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a taƙaice faɗan uwa, da wahala ka sami musulmi wanda ba ya da wani gado na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi, da wahala. Musulmi ma gaba ɗaya, balle mu'mini, balle muhsini, balle haka.
Alhamdulillah.
Idan baka ga hasken ba, to daga mir'at ɗinka, daga maganin madubin idonka ne, daga ƙazan da ke idonka ne, ba dan babu hasken ba ne. Sai dai yakan dusashe. To nan kuma ne aikin masu tarbiyyar zukata, sai su riƙe su hana wannan hasken mutuwa, saboda toka in yi mashi yawa, ai ka garwashin na nan, amma toka yi yawa sai kaman babu garwashin. To aikin masu tarbiyya su kawar da wannan tokan, garwashin ya yi aikinsa. Don haka ‘yan uwa, ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda aka yi mana nuni da shi, ladabi da har manzanni, ba wai maganan a tsaya a cikin sahabbai kawai. Mun dai ga yadda Allah ya yi wa iyalin gidan manzan Allah, mun ga yanzu na aka gaya mana kissan Banu Tamim. To har manzanni Allah subhanahu wa ta'ala mun ga yadda yake masu ladabi da ladabin manzan Allah, yake ladabtar da su cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko?
Allah.
Wa idh akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna, ba minkum ba, ba minkum ba, minhum.
Allah.
Domin
No Muhammad.
kai kana gefe ɗaya minka, su kuma suna gefe ɗaya, min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To akhadna minhum, akan mene? Akan ka, a cikin lamarinka. Ba a cewa akan ka in ana magana mun sai na su ba, a cikin lamarinka. Ko a cikin me aka ɗauke misakin daga wajen su? Cikin lamarinka. Ga ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Saboda haka gaba ɗaya an tara su, an koyar da su, an masu retreat a cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma da za a yi, ba wai abin an bar shi a irin abin kaman a zato ba, a'a, sai da aka ya zama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga su. Wa min kaɗin kenan, wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To inda har manzanni haka Allah subhanahu wa ta'ala yake mu'amalantar su, ba ma manzanni kawai ba, ulul azmi min ar-rusuli, to balle ni da kai. Kuma kamar yadda nake faɗi, ma'anonin manzan Allah nan fa, Allah ma mahalicin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce ma bawa yayi, na yi rashin lafiya baka so ka gaishe ni ba.
To.
Na buƙaci abinci, istat'amtuka walam tut'imni, ko wa maridtu walam ta'udni, ko ya ce ya Allah, ya za a yi kai rashin lafiya? Yace baka ga bawa na wani, wa istaksautuka walam taksuni, ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace baka ga bawa na wani ya yi rashin lafiya ba? Saboda haka me wannan yake nuna mana? In za ka yi wa Allah, bawan Allah kake yi wa, sai ya zama ka yi wa Allah. Ko? Bawan Allah kake yi wa, sai ya zama ka yi wa Allah. To haka lamarin manzan Allah sallallahu alaihi, in za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ka yi wa wani wanda ya haɗa sababi ko nasabi da manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zama ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma wannan haɗa sababi da nasabin Haka abin yake tafiya gwargwadon matsayi, gwargwadon makami, haka na bayi. Da haka yan uwa, aikin bai ƙare ba.
Gaskiya ne.
Fana'inka da istigrakinka cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya a yawan salati ba, bai tsaya a yawan madihi ba, bai tsaya a wajen taron yabo ba. Yau kana wajen taron majalisin sha'iri wane, gobe kana majalisin sha'iri wane. Balle ma kwanan nan dai na yi wa sha'irai laifi. Su yi haƙuri, su yafe, karatun ne ya zo a haka, karatun ne ya biyo ta wajen. Shi kuma karatun ya biyo ta waje ba yadda za ka yi. Kuma ina son mu gane wani abu: shi hukunci yana caccanzawa. Wannan shine fiqhu din, shine fiqhu din. Hukunci yana caccanzawa gwargwadon waje da lokaci. Al-Imamu Shafi'i ya koma Misra da rayuwa shekara 3 ko 4 kafin rasuwan shi. Amma cikin shekara 3 nan sai da ya bar Baghdad, Iraq, ya koma Misra. Cikin shekara 3 nan sai da ya canza littafin shi gaba ɗaya da ya wallafa da fatawoyinsa na Ar-Risala, sai da ya canza duka. Don mene? Don ya ga wata bi'a sabuwa da duk karatun can ɗin ya canza mashi ana. Wannan yasa muke jan kunnun masu tasdirul fatwa, masu istiradul fatwa, masu importation na fatawa, su je su ɗauko fatawan wata bi'a su importing ɗinta zuwa bi'an mu. Ina fatan mun fahimta. Masu ɗauko fatawan wani waje da aka yi a wata bi'a, a ƙila ma a wani zamani, su kawo ta wata bi'a daban. Don haka zai yiwu a wata bi'a ka tambayi malami hukuncin kiɗa ya ce maka mubahi ne, zai yiwu, zai yiwu. Amma a wani yanayi kamar yanayinmu, kamar yanayin da yanzu kiɗa ya kai mutanenmu, to fiƙihu yana buƙatar in aka tambayi hukuncin kiɗa a sami babbar uwa. Baka ga malaman Maghrib, al-Maghribul Arabi, saboda fiƙihu sai da suka shekara 150 suna fatawa da rashin halaccin zuwa hajji? Hajji ba ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, ɗaya daga cikin buniyar Islamu ala hamsin. Sai da suka shekara 150 suna fatawa da halatta aje ba. Don mene? Don kusan in 100 suka fita, 90 sai sun mutu a hanya, sai sun yi shahada a hanya. Lokacin hanyar Sahara ta zama namun jeji da 'yan fashi da menene, ko mutane sai su yi ta dagewa sai sun bi saboda suna son su cika. Sai malamai suka ce bai halatta a je, saboda addini bai yadda ka saka kanka cikin haɗari ba, haɗarin da ke cikin wannan tafiyar. Ina yawan ga mutane, shi yasa Ibn Rushdin al-Hafid a littafin shi, ba wai da rashin sani ba ne, da sani ne ya ki shigar da Kitabul Hajji a Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, saboda lokacin har talibi har karatu akan hajji sai suka daina magana akan hukunce-hukuncen hajji. Wannan fa ina ga tun zamanin magabata ne, ba wai kwanan nan ba ne, tun shekara 1000 da ya wuce ne. Suka daina magana, suka daina fatawa akan hajji, dan kar su dinka yawan magana akan hajji, mutane su tashi sai sun tafi hajji, kuma in suka tafi za su arda kansu ga halaka. To hajji ma kenan sha'ira min sha'irin hajji, min sha'ir din. Saboda haka fatawa, in kana son ka san fatawa, to ita ba a yin ta sai gwargwadon zamani da bi'a, zamani da waje. Don haka yanayin da aka sami kai, da haka a yi haƙuri da karatun a yadda ya zo, a koma makaranta.
A koma zaurukan malamai. Yawon wajen majalisi, daga wannan majalisin zuwa wannan majalisin, an daina karatu, ba a zuwa wajen malamai ai karatu, ba a kiyamun laili, ba a salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an daina. Kawai sai dai wani yau na majalisi, a je maza da mata a ta tika rawa. A'a, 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 don Allah a bari, don Allah a bari. A je makaranta, a je makaranta, a ɗauki Ahlari, a ɗauki Ishmawi ko Ashmawi, a je gaban malami a zauna a yi karatu, a je gaban wajen shehunnai a zauna su sakle ɗin zuciya, su kankare maka zuciya. A daina wasa, tafiyar ba wasa ba ce, tafiyar ba wasa ba ce, balle a wannan zamanin da halin da muke ciki. A kamar yadda na ce, zan karasa magana ta da abin da na faɗi a cikin jawabi na cewa lokaci ya yi da a unguwanninmu, na ji daɗin abin da gwamnatin wannan jihar ta na samar da tsari na kafa majalisai ko zauruka a unguwanni, a community development sunan shi? To, Community Watch yana da matuƙar muhimmanci, amma fa ku ne za ku sa yi amfani ko ya ƙi yin amfani, ba gwamnati ba.
Community Watch.
Ku tsaya a cikin wannan abin, ku tabbatar an canza siyagan ginin al'ummar. Duk abin da zai zo daga ko'ina ne, mai cutarwa ne ko mai amfani ne, kuna tsaya kai, ku sa ido, ku tabbatar al'ummanku an canza tsarinta. Zamanin rayuwa kara zube ya wuce. Zamanin mutum ya zo kawai ya kama haya a unguwa ya zauna, ba a san ina yake kai, ko ɗan unguwan ne in yi tafiya shekara 10, 15, ba a san inda yake ba, ya dawo, to a sa ido a kan shi. Ko ɗan unguwa ne ko ɗan gidanku ne, ku sa ido a kan shi, don ba ku san me baya ta haifar ba. A sa ido a kan juna domin a tabbatar in muka yi wannan, duk yawancin matsalolin da muke fama da su za su ƙare su da kansu, za su ƙare su da kansu. Ba buƙatan sai mun yaƙe su ɗaiɗaikunsu. Idan muna da wannan community watch ɗin, kana gana akwai wanda zai zo ya mana daban shaye-shaye a unguwa? Akwai wanda za su riƙa zuwa suna ɓata mana yara, 'ya'yanmu mata a unguwa? Ai abu da yawa za su dainu su da kansu. Ko kai, ko yawan mutuwan aure ma da sauransu da makamantan wannan, ai duk zai ƙaru, saboda akwai iyaye masu kwaba sun sa ido. Ba zama kara zube ake yi ba. Ba abin da ya haifar mana da halin da muke ciki sai zama kara zube. Saboda gaskiya lokaci ya wuce da za mu bari iyayenmu suna nasu, matasa su ma. Don Allah, ba wai ƙungiya za ku yi ba, ƙungiyoyi suna nan da yawa. Za ku yi majalisa ne na tsakaninku na sa ido akan al'ummanku, mutanen unguwanku, lungu lungu, unguwa unguwa. Ku tabbatar komai yana tafiya yadda ya wajaba. Don Allah mu tsaya akan wannan, a zai taimake mu. Kuma sashin addinin mu ne. Addini bai tsaya kawai a cikin zuwa masallaci da yin azumi da ka dinga zikiri kana jan tasbaha. Addini, na faɗa ɗazu a masallaci, addinin manzan Allah sallama, waɗanda a duniya suna nan duniya manzan Allah sallallahu na ce musu ‘yan aljanna ne mafi yawa, in ba irin na Bilal ba da ya ce mashi bidaka, mafi yawa za ka samu wani abu suka yi na kyautatawa ga wani, sai manzan Allah sallallahu ya ce musu ‘yan aljanna ne su. Ina fatan mun fahimta. Su da haka mu kyautata wa junanmu, mu kyautata wa maƙotanmu, mu kyautata wa abokan zamanmu, mu kyautata tsakaninmu da junanmu. In Allah ya yarda, wannan kyautatawan kadai sashin ibada ne, sashin maulidi ne ga manzan Allah sallama, sashin biyayya ne ga manzan Allah sallama, kuma bayyana soyayyanmu ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan abin da na faɗi a wancan taron na maimaita shi a nan. Abin da ya shafi watan kyautata wannan bai takaito a janibin 'yan ƙungiya kaza Ko ƙungiyar da muke ciki, ko ɗa'ifar da muke ciki, ko zawiyar da muke ciki, a'a, dukkan al'umma. Manzo Allah sallallahu ya gama mana wannan Madina Pact ɗin da ake ce ma Wasiqatul Madina. Tun da aka halicci ɗan adam, yadda na faɗi akan hijira, shi ma haka yake akan Wasiqatul Madina. Tun da aka halicci ɗan adam, ba a taɓa samar da wani tsari na zamantakewa tsakanin mutanen gari ko unguwa irin tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi ya samar a Madina. Shine na farko. Wannan bi itirafin Umamin Muttahida, United Nations ne suka tabbatar da wannan, cewa wannan Wasiqatul Madina da manzon Allah sallallahu alaihi ya samar ita ce farkon tsari na tsara zamantakewar al'umma a rubuce da aka taɓa samarwa. To ina muke daga Wasiqatul Madina? Da yawan mu ma ko karanta ta ba taɓa yi, balle ƙoƙarin aiki da abin da ke ciki. Sai gardama akan jalsatul istiraha da izini da sauransu. Da haka yan uwa, ya kamata mu koma mu duba Wasiqatul Madina, mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da Yahudawa da mushrikai da musulmai da sauransu duk jama'a ɗaya ne wanda suke zaune a gari ɗaya, kuma kowannen su aka taba an taba ɗayan. To balle kuma wai dan izala da ɗan ɗariƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ma da Yahudawa ma da mushrikai da kowa da kowa ma, duk wanda aka taba an tafi ɗaya. Mun zo mun taru mun zama jama'a ɗaya, balle wai bambancin fahimta, bambancin da kawai kun kirkire shi ne ma kawai duk mun kirkira ne, mun san duk kirkira ne. Ai asali biyayya ga Allah ne. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ba wani bambanci tsakanin musulmi da musulmi. Allah ya riga ce mana mu ɗan uwa ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mu duka yan uwa ne kawai, inji Allah. Kuma malamai suna nan dai sun san siyakin da aka kawo innamal mu'minuna ikhwatun, siyaqul hasri hasri. So da haka baka da yadda za ka yi kai mu'minai suna da junansu in ba yan uwa ba. Na ke uwa, da Allah mu ya watsar da wannan bambance-bambancen, mu haɗa kawuna al'ummar mu, kuma kar mu damu da abin da wasu za su yi ta faɗa. Mu ba yan uwanku ba ne, ku mushrikai ne, mu kaza ni ba su dariya irin dariyar mara yadda likita ke wa mara lafiya idan mara lafiya na haure shi yana cizon sa, ko ba murmushi likita yake yi ba, saboda ya san mu'alaja yake masa, duk abin da zai ya san abin da yasa yake masa abin da yake yi. Da haka mu ci gaba da haƙuri da su, mu ci gaba da idan in ba mu yi wannan ba, to za mu koma tanabuz bil alqab, sai mu koma alqatil wal maqtul fil nar. Domin na'am, ai da manzan Allah sallallahu alaihi ya ce idan mutane musulmi biyu suka fito da takobin su, ai ba su takobi ko halshi, wannan ya ce wannan kafiri, wannan ya ce wannan kafiri, to ina musulmi? Man qala li akhihi ya kafiru faqad ba a biha a duma. Ba ana nufin dole fa ya zama kafiri ba. Bari in gyara muku wannan karatun ya zama na ƙarshe. Ba an ce idan qulta li akhika ya kafiru, ko man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma, ba ana nufin dole ɗaya ya zama kafiri ba ne. Da ka ce ma dan uwanka kafiri, musulmi ya ce ma wani musulmi kafiri, to ɗayan su dole kafiri ne. Ni ba kafiri ba, to wallahi kai ne kafiri. A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ana faɗi ne don tsoratarwa, kar ka faɗa. Girman laifin ne ake tsorata ka da shi kafin ka aikata. In ka riga ka aikata, ba za a ce maka kafiri ba, sai a ce ka yi babban laifi, ka yi saƙo mai girma. Ina fatan mun gane, dan ka riga ka aikata. Amma kan ka aikata an tsorata ka da wannan babban tsoratarwa ne. Amma wanda ya riga ya aikata, da Allah ya mishi suna daban. Kar ka ce a dole ɗayan ku kafiri ne, abu ya lalace. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka wa shehunanmu da suka zama dalilin haɗuwar mu da alkhairi. Allah ya yawaita mana irin waɗannan haɗuwan cikin Allah, cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan gari kuma Allah ya Samar mana da aminci, ya dawwamar mana da shi, ba a garin Katsina ba, a dukkan arewacin Najeriya, a dukkan Najeriya, a dukkan duniyar musulmi. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da aminci mai ɗorewa. Allah ya yafe mana ba dan halinmu ba, ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a wannan gari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.